Mu fa irin in dai akwai abinci a waje fa, to fa za mu zo. Ni in kina so ki sace zuciyata ma, kawai ki dafo abinci mai daɗi. To kai da muku alƙawari, gashi na kawo muku kala kalan abincin da muka ci a wajen wannan ƙasaitaccen taro. Kun ga kaza, kun ga pepper meat, kun ga sakwara, kun ga egusi soup, kun ga doya, kun ga salad, kun ga tsire, kun ga plantain, ga tuwo, ga ɗan wake as usual, ga shi nan wasu, ga farfesun, ga kifi ne nan, ga kuma fried rice, ga kuma jollof rice, ga kuma masa. Nan wanda nake serving kaina ne zan ci, ga shi nan ina jin ga kifi a gabana, a lot of food kamar yadda kuke gani dai ba sauƙi, masha Allah, sai godiyar Allah. Shi sa duk sanda na ce muku ku fito za ta fashe, to wallahi ku fito kada a fashe babu ku. Nan ni ne sanda nake cin abinci. Gaskiya na ji daɗin abincin nan sosai da sosai, kuma ba zan taɓa manta experience ɗin da muka samu a wajen Arewa Women's League UK ba. Kowa ya ji daɗi, mun haɗu da mutane an gaisa. Alal misali kana gari, ai ko banza ka haɗu da mutane a gaisa, a dinga tattaunawa, a san juna, a gaisa, a san abin da ke faruwa a gari. Zumunci yana da daɗi, yaren ku ɗaya, ƙasar ku ɗaya, kun haɗa abubuwa da yawa, ga abokai da suka zauna a kan teburi ɗaya, masha Allah. Kowa yana ta faman cin abinci. Na yi videos dogaye da yawa, to yanzu zan haɗa su, zan yi compiling ɗinsu baki ɗaya, zan yi posting ɗinsu a YouTube channel ɗina. Duk wanda yake son ga bidiyon nan to zai hau ya gani a can YouTube channel ɗina in sha Allahu. Wanda kuma ba su ga nasu bidiyon ba, to a gafarce mu, gashi nan fa ana faman shan rawa mutanenmu. Su Maryam ne su ma an samu waje ana faman tittiƙa rawa. To Allah ya yafe muku baki ɗaya.